Sauran abincin da muka rage yana ɗauke da sinadari na glucose. To wannan sinadari na glucose, wanda kamar za mu ce suga a Hausa, waɗannan halittu za su yi amfani da shi. Bayan sun yi amfani da shi, za su samar da wani abu da muke kira acid, wani abu mai tsami. Wanda wannan abun wanda yake yana da tsami shine zai hau kan jikin haƙori, wanda zai sa haƙori ya yi rami a kan shi. Wanda idan ba a ɗauki mataki ba, to zai lalata wata layer ta farko wadda muke gani, wadda muke kira enamel. Daga gare ta zai narkar da ita. Bayan ya narkar da ita, akwai layer ta biyu wadda muke ce ma dentin, wadda zai lalata ta. Idan Eh, ita ma, wadda zai yi leading ko kuma wanda zai haifar da rami ko wani baƙi ko tsatsa akan haƙori.
Ita ma.
Wato shine muke kira dental caries da Turanci.
Okay. Su waɗannan ƙwayoyin cutan su kawai ne suke iya haddasa wannan ciwon?
A'a, su kaɗai ba za su iya haddasa wannan ciwo ba. Waɗannan ƙwayoyin halitta suna zaman lafiya da mutum a baki idan ya kasance yana da tsafta a bakin shi. Amma idan akwai wasu abubuwa waɗanda suka ɗauki rashin tsaftar baki, to waɗannan ƙwayoyin halitta za su zama suna da ƙarfin da za su iya su kawo wata matsala. Kamar misali, idan suka haɗu tare da yawu, ko in ce miyau, sannan tare da sauran abincin da mutum ya rage, nau'in carbohydrate wanda yake ɗauke da sinadarin shuga, ko kuma suna akwai kuma shi haƙori kanshi. Kamar mutum in babu haƙori a bakin shi, ko da akwai waɗannan guda uku, to ba zai iya samun wannan ciwon haƙorin ba. Dole sai da haƙori shi kanshi. To waɗannan abubuwa guda uku gami da ita ƙwayar cutar ta bacteria dole sai sun haɗu sannan su ba da wannan rashin lafiya. Wato yawu, haƙori, abincin sinadarin carbohydrate ko shuga, sannan tare da lokaci. Eh.
Ok, to kamar kana nufin kenan idan mutum bai wanke bakin shi ba, rashin tsaftace baki ke sa wannan cuta ta shiga mutum?
A'a, ba sai rashin tsaftace baki ba. Wannan cuta galibi ta fi kama mutane waɗanda suke suna da zarafi, suna da hali, wato developed, mutanen da suna da Eh, masu arziki.
Masu arziki.
Wannan cutar abin da yake kawo ta, na gaya miki, idan mutum ya sha a nau'in carbohydrate ko shuga a bakin shi, ɗan sauran da yake ragewa a bakin shi, waɗannan ƙwayoyin halitta za su yi amfani tare da taimakawa yawu, inda za su haifar da wani abu da muke ce ma plaque. Wannan wani ɗan dagalo ko ƙasari wanda yake a za ka ga idan kaɗan cikin haƙorinka.
Tsakanin hauru ko Cikin hauru.
Na'am, eh, shi. To wannan za ta laƙe a wurin, daga nan za ta saki wani sinadarin acid. Wannan sinadarin acid, kamar irin lactic acid, wani abu ne mai tsami wanda shi zai hau jikin haƙori, wanda zai yi sa haƙori ya yi rami, wato cavity. Eh.
Ok, to shi ita wannan cuta ana gadon ta ne ko kuma a'a?
Gaskiya wannan cuta ba a gadonta. Wannan cuta tana samuwa ne idan waɗannan abubuwa guda huɗu ko guda biyar suka haɗu, Eh, za su haifar da wannan cuta akan haƙori.
Suka haɗu. To masu kallon mu za su so su ji alamomin wannan cuta.
To wannan cuta alamominta su ne: na farko za ka ga wani abu baƙi ko kuma launin brown, ya zan kira shi da Eh, ruwan ƙasa-ƙasa.
Ƙasa ƙasa.
Za ka gan shi a jikin haƙorinka. Daga nan idan ka fara ankara, a hankali a hankali zai ci gaba sai ya yi rami a jikin haƙori. Eh, to waɗannan su ne alamomi. Daga rame za ka kama jin idan ka sha ruwa haƙorinka yana ansawa. Eh.
Kamar yana zafi kenan.
Eh, zai kama zafi ya ansa. To kenan wannan cutan ta shiga cikin sashe na biyu. Ta wuce wannan sashe na farko fari wanda muke gani, ta kai ga sashe na biyu wanda muke kira dentin. To wannan dentin, lokacin mutum zai fara ankara yana jin sanyi idan ya sha, wai zai ji zafi idan ya sha ruwa ko ya buɗe bakin shi, iska yana shigowa da makamantansu.
Ok, ita wannan cuta ba ta da alamun wani ciwon kai ko zazzaɓi haka kenan?
A'a, to wannan cuta mataki-mataki ne. Tana da mataki wanda zai kai kusan guda shidda zuwa takwas, wanda shi ne na ƙarshe wanda zai kai har ga iya rayuwar mutum. Matakin farko shine rami wanda yake yana da kalan baƙi ko ruwan ƙasa.
Shi wannan ramin da yake fitowa lokacin da cutar ta kama mutum ne, ko sai cutar ta kai tsaka ne, ko lokacin da ta yi tsanani?
Alaman rame shine lokacin da cutan yake farko. Lokacin da cutar ya kama mutum shine alamar rame da launi. Za ya ga marmakin haƙori fari ne, to zai canza zuwa baƙi ko kuma Ko kuma kalan ƙasa.
Da baƙin da zai yi ko kalar ƙasa. Baƙi ko kalar ƙasa.
To shine alama wannan Na farko.
Ta farko.
Alama na biyu ya wuce wannan rashin lafiyan kenan, idan ya kai zuwa ga layer na biyu wanda muke ce ma dentin. To wannan mutum zai fara experience, ya fara tunanin zai fara jin ciwo a jikin haƙorin shi.
Da haƙorin.
Idan ya sha ruwa masu sanyi ko masu zafi, ko idan ya buɗe baki iska ya shiga, ko kuma idan ya sha lemu, abubuwa masu tsami, ko kuma idan ya sha sweet ko sugar, abubuwa masu Zaƙi, to zai fara jin ciwo.
zaƙi.
To ciwon hawa-hawa ne, ya danganta daga inda wannan cuta ta kai da kuma ƙarfin garkuwar jikin mutum, immunity.
To sauran matakan fa? Na ji ka ce matakai kamar shida.
Eh, to Kamar mataki na biyu shine idan ya fara kai wannan, ya fara ciwo, to zai isa haƙori yana da jiki guda uku. Jiki na farko shine muke kira enamel, wannan fari da muke gani, yana da ƙwari kuma yana hana ruwa ko iska su shiga daga cikin haƙori. Shine enamel. Nama na biyu ko tissue ta biyu shine dentin. Shi kuma yana da gida-gida, yana bari iska da ruwa su ratsa a cikin shi. Shi zai ba mu, zai sanar da mu cewa wane irin ƙarfi za mu sa mu tauna abinci da makamantansu. Sannan gida na uku na haƙori shine wanda jini da jijiyar sadarwa take kawo mai. Haƙori yadda muka san ido, zuciya, hanta, shi ma kamar haka yake. Yana yin girma, yana tafiya, akwai jijiyoyin sadarwa da jijiyoyin da suke kawo mai saƙonni, akwai su a cikin shi. Eh, to idan mataki ya kawo cikin
Ya kai dentin ɗin, mataki na biyu kenan.
Mataki na biyu da na uku shine mutum zai fara jin ciwo. To idan ya wuce mataki na uku, mutum wai mataki na biyu zai kai ga mataki na uku, inda wannan rashin lafiya, ƙwayoyin cutar za su kai ga ƙashin da yake da jijiyoyin da suke riƙe da haƙori.
Haƙori.
Shi kuma muna kiran shi apical periodontitis, wato kumburi na supporting structure waɗanda suka riƙe haƙori. Wasu na abubuwa ne guda huɗu waɗanda suke riƙe haƙori, kamar misali periodontal ligament, da Haƙori, da alveolar bone, ƙashin da yake da ramu inda haƙori yake ciki, da kuma gingiva, wannan shine muke kira dasashi, wanda shine kuma yake suturta haƙori zuwa ga inda ya shiga, wanda yake hana ma wasu abubuwa su shiga direct zuwa cikin shi inda yake riƙe.
wanda suke ɗauke da haƙori kenan.
To idan rashin lafiyan ta kai a ƙasan wajen jijiyoyin da haƙori yake riƙe, to shine muke kira apical periodontitis. Idan mutum bai ɗauki mataki ba, sannan garkuwar jikin shi tana da rauni, to wannan mutum zai iya samar da wani abu da muke ce ma dentoalveolar abscess.
Menene hakan kenan?
Wato ƙurji wanda zai fito ƙasan haƙori. E, to wannan ƙurji idan ya fito ƙasan haƙori, shi ma ci gaba ne, ya danganta daga garkuwar jikin mutum da kuma tsaftar shi da kuma irin lafiyar shi. Idan garkuwar jikin shi ba ta da ƙarfin faɗa da shi, to wurin zai yi ruwa, waɗanda ruwan za su fito sai su shiga cikin tsokokin da suke rirriƙe da fuska. Wato muna kiran su facial connective tissue. To waɗannan tsokokin, idan ruwa suka shiga cikinsu, ruwan na ƙurji ne, idan garkuwar jikin mutum ba ta da ƙarfi, to za su ci gaba da ƙaruwa, sai kumburi.
Ƙaruwa.
Mutum nan yana iya samun irin zazzaɓi, fever, da kumburi, ga ciwo
Kumburi a fuska ko ga A fuska.
Eh, a fuska wurin. Eh, gefen da ya faru. Idan ya faru gefen dama zai yi, in haƙorin gaba ne a gaba, in haƙorin sama ne a sama. To kumburin zai fara yi. Sannan kuma akwai wasu sassa na jiki waɗanda suke ba da kariya a jikin mutum, wato lymph nodes. To su kuma idan muka taɓa za mu ji kaluluwa ta fito a sashen wurin. Eh, to wannan suna daga cikin alamomi. To idan mutum bai je asibiti ba, bai ɗauki mataki ba, to wannan abu zai iya kai ga abin da muke kira osteomyelitis ko kuma ciwon sanyin ƙashi, wanda zai lalata ƙashin da yake ɗauke a wurin.
Da wurin haurin.
Eh, wurin haurin. Ya fi kama ƙashin da yake na ƙasa, wato mandible, wannan bisa ga maxilla. Saboda Eh, bisa ga na sama, saboda ƙashin sama akwai jijiyoyin jini sosai a cikin shi.
Bisa ga na saman
Saboda jijiyoyin jinin suna ɗauke da magunguna da kuma abinci, suna ba da kariya. To ƙashi na ƙasa yana da ƙarfi sosai, baya ɗauke da jijiyoyin jini sosai a cikin shi. To shi ya fi kamuwa da wannan rashin lafiyar da muke ce ma osteomyelitis, wato ciwon sanyin ƙashi. To idan mutum bai zo asibiti ba, to wannan za ki ga daga cikin ruwan in suka fito za su yi mai, za su fashe a gefen da matsalar take, sai ko yaushe ruwa suna zuba.
Taruwa wurin.
Eh, in suka taru a jikin mutum sai su dinga zuba a gefe. In suka taru sai su dinga zubewa, sai a yi hanya bututun da suke fitowa a waje.
Oh, sai an fasa wurin kenan.
A'a, su za su fasa mu, za su yi ma kansu hanya.
Za su fasa wurin da kansu.
Eh.
Suna
Eh, sai suna fitowa, sai su ci gaba da fitowa. Wato muna kiran shi sinus tract, wanda za ku ga alaman kamar ɗan tambo, amma za ku ga tambon yana discharging, yana sakar da ruwa a wurin. To idan mutum kuma bai ɗauki mataki ba, sannan garkuwar jikin shi tana yin ƙasa, immunity, to wannan zai kai ga wurin ya kumbure, fuskan shi ta kumbure. To ruwan za su ci gaba da ƙaruwa, sai nama ya dinga ruɓewa. Naman fuska zai dinga ruɓewa. Idan ya dinga ruɓewa, shine zai kai ga wani abu da muke ce ma necrotizing fasciitis, wanda shi polymicrobial infection ne, nau'in ƙwayoyin cuta bacteria daban-daban.
Daban-daban.
Eh, za su zo wurin, su ma sun samu gidan zama. Eh, sai su dinga buɗa, za ku ga fuskan mutum ta kumbure sosai, numfashin shi. Daga nan akwai wani abu da muke kira Ludwig's angina. Tsokokin da suke riƙe da halshe da waɗanda suke riƙe da baki za su ɗaga. Idan suka ɗaga, za su ɗaga halshe, wanda mutum zai kasa numfashi. Daga nan mutum idan bai samu kulawa ba zai iya rasa rayuwar shi. Eh, shi ne muke kira wannan Ludwig's angina. Idan kuma abun bai biyo ta wannan ba, zai iya kasancewa submasseteric abscess.
Menene kenan?
Shi ne kuma ruwan ƙurji waɗanda za su hito a ƙasan wannan tsoka da muke ce ma masseter, wadda take taimakawa wajen rufe baki, ko kuma mylohyoid submandibular, ga ta nan akwai wata tsoka ita ma wadda take rufe ƙasan baki.
Hauru.
Hauru. To daga nan in ruwan suka taru, su ma za su iya gangarowa su shigo sashen wuya na gaba. Daga nan za su sako a ƙirji. Idan suka sako, za su kumbura mutum sosai. Idan suka kumbura shi, sannan sai wurin ya kama ruɓewa, yana zaizaya, yana zuba. Za ka zauna za ka ji mutum yana wari, wurin yana zaizayewa, yana zubarwa, kamar irin mutane masu ciwon shuga da kuma mutane masu autoimmune infection, kamar irin ciwon HIV ko wasu cututtuka da suke karya garkuwar jiki.
Wari.
To shi ya fi. Ko kuma irin mutanenmu na gargajiya, za ki ga suna ɗaukan magunguna na gargajiya.
Wanda za su ce ai ciwon daji.
Eh, ciwon daji, waɗanda magungunan suna da illa. Idan sun kai toshe hanta, duk magani idan muka sha zai bi cikin hanta, hanta ita za ta gyara shi, zai saki lahaninta, wai lahanin shi. Duk magani yana da lahani kuma yana da aiki. To waɗancan magunguna ba a san daidai iya yadda mutum ya kamata ya sha ba. To idan mutum ya sha fiye da kima, to gubar su za ta taru. In gubar su ta taru, sai ta taushe garkuwar jikin mutum. To za ki ga abun yana yin sauri, yana hayayyafa. Cikin kwana ɗaya, biyu, uku za ki ga mutum yana ruɓewa, jikin shi yana ruɓewa. E, daga nan mataki na ƙarshe wanda zai kawo idan mutum ya wuce wannan kuma, mataki na ƙarshe shine wani abu da muka ce ma septic shock, inda ƙwayoyin cutar za su yawa su bi jini. Daga nan za su fi ƙarfin anta, zuciya, Ƙoda ko ƙwaƙwalwa.
Cutar ta inda cutar ta yi nisa kenan.
Eh, sai mutum ya buga. Za ki ga bugun jinin mutum zai sauko ƙasa, zuciyoyi ba su iya bugawa, low blood pressure, septic shock, sai mutum ya mutu. To kun ga ciwon haƙori zai iya kai har zuwa rayuwar mutum wanda kake renawa.
To idan ita wannan cuta ta kai matsayin da har naman mutum ya fara
zaizayewa.
Zaizayewa. Akwai wani abu da ake iya mishi ko kuma lokaci ya ƙure?
Eh, to lokacin in ya je asibiti za mu yi ƙoƙari sai mu ɗauki nau'in ruwan ƙurji da nama waɗanda suke fitowa, muna kiran shi MCS, sai mu ga waɗanne ƙwayoyin cuta ne suke a ciki, sai mu ba shi maganin da ya dace da kuma daidai yawan maganin da yake gwargwado gare. Sannan na biyu, za mu wanke wurin, sannan za mu cire haƙorin wanda ya kawo matsalan, sannan sai mu ba shi magani, sannan muna ci gaba da kulawa da shi sosai.
Ok, ita wannan cuta haure ɗaya kawai take kamawa?
Eh, ai na gaya miki sakamakon rame da haƙori ya yi shine zai kai har ga zaizayewa har mutuwan mutum.
Idan ba bai yiwuwa kenan a ce ta fito ga haure biyu ko wani abu, sai dai kawai a haure ɗaya?
A'a, za ta iya kama haƙori biyu, uku, ya danganta daga yawan haƙorin da suke da rashin lafiya. Ba dole sai haƙori ɗaya ba. Haƙori nawa ne suka kamu da rashin lafiya? Eh, to saboda waɗannan haƙori su ne waɗanda za su iya kawo wannan abu. Kamar yadda na faɗa miki, idan ƙwayar cutar ta zo, za ta narkar da naman haƙori na sama, sannan sai ta yi destruction ɗin dentin, wannan layer na biyu.
Za ta tarwatsa
Eh, tarwatsa shi. Daga nan sai ta yi invading ɗin gidan jini da jijiyar sadarwa.
Za ta shiga gidan ƙasa. Na wannan Shine na ƙasan kenan.
Na ƙasa. Daga nan sai ta kai zuwa periapical da kuma wato ƙashi da yake ɗauke da haƙori. Daga ƙashi sai ta kai ga tsoka da suke, daga tsoka sai ta kai zuwa ga sassan jiki, wato su zuciya, anta. Daga nan sai mutum ya mutu. Ina fatan kun fahimci.
Ok, ita wannan cuta ba a kwasanta kenan?
A'a, wannan cuta ba a kwasanta, mutum baya kwasanta. Ba a kwasanta. Cuta ce wadda take samuwa akan dalilai na wasu ƙwayoyin halittu.
To masu kallon mu, ina fatan cewa har yanzu dai kuna tare da mu. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai ci gaba. Masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kunna akwatunan talabijin ɗinku, kuna kallon shirin Mu Kula da Lafiyar Mu tare da Dr. Bashir Muhammad Ibrahim, inda muke tattaunawa akan ciwon hauru. Yau wato Doctor, masu kallon mu za su so su ji shin ta ya ake magance wannan cuta?
To wannan cuta ana maganinta daidai lokacin da mutum ya tafi asibiti. Idan ka tafi da wuri, to za ka samu magani, Sannan kuma za a samu nasara ƙwarai wajen maganinta.
da wuri.
Amma idan ka jinkirta, ka ɗauki lokaci, to za a samu matsala sosai, wanda idan ba a yi hankali ba abun zai je ya dawo, ya je ya dawo, sai ka yi zuwa kuma ka kashe lokaci da kuɗi masu yawa. To abin da muke ɗauka farko, idan mutum ya ga haƙorin shi yana da rame, to zai yi ƙoƙari ya je asibiti. In ya je asibiti, za mu diba mu ga nau'in ramin. Idan muka diba muka gani, za mu ɗauki hoto, wanda hoton shine zai nuna mana daidai iya inda ramin ya kai. To daga ciki akwai magunguna da aka yi daban-daban waɗanda muke amfani da su wajen cika wannan haƙorin. Akwai waɗanda muke sawa na gajeren lokaci, wato temporary. Akwai kuma waɗanda muke sawa permanent. Ya danganta daga ciwon ya kai zuwa ga wace layer. To idan ciwon yana layer na farko, muna amfani da permanent Eh, mataki na farko.
Yana mataki na farko.
To muna amfani da permanent restorative material, wato magunguna waɗanda in an sa su shikenan mutum zai koma ya je har abada, ba zai sake dawowa ba. To idan yana mataki na biyu, wannan ya danganta daga irin wurare da kuma irin availability, waton yadda ake samun abubuwan waɗannan magungunan da akwai a wurinmu. Akwai waɗanda muke sawa, mutum zai je gajeren lokaci, idan ciwon ya bari babu wata matsala, shikenan sai mu ya dawo, sai mu sa mai irin na mataki na farko. Idan kuma ya wuce haka nan, to dole sai an ɗauki mataki wanda wannan matakin Zai sa mutum ya yi zuwa uku, huɗu, biyar, wato kamar wani mataki da muke kira RCT. Idan ciwon ya kai ƙasa ko kuma ya kai cikin bututun jini, wato pulp tissue na haƙori, wato inda rayuwar haƙori take. To wannan sai an yi ma mutum RCT, za mu cire duka jijiyoyin sadarwa da jijiyoyin jini na cikin haƙori. Sannan za mu cike haƙorin, haƙorin zai zama matacce amma zai tsaya cikin baki ya yi aiki kamar yadda sauran haƙori suke yin aiki. Shi ne muke kira RCT, root canal therapy. So idan mutum kuma bai zo ba har wannan rashin lafiya ta kai matakin da ta kumbura mai ƙashi wanda yake ɗauke da haƙori, to wannan gaskiya zai iya sanadin ya yi hasara haƙorin shi, a cire haƙorin. Ko kuma sannan kuma bayan an cire haƙorin, za mu je mu karkare ƙashin. Bayan mun karkare ƙashin, sannan sai mu aza shi kan magani. To wannan idan wurin ya warke, to mara lafiya zai iya dawowa sai a yi mai haƙori irin artificial.
Roba kenan.
Wanda za mu ce, to in kika ce na roba da Hausa, amma mu muna kiran artificial teeth. Akwai abubuwan da ake yin shi ba daga roba ba ne. To za a iya yi sai a yi mishi sai wanda zai iya sawa wurin. Sannan idan kuma matakin ya wuce haka, akwai wanda har zai iya haifar da wasu cututtuka waɗanda da Hausa muke cewa ciwon daji, wanda sai ya kai mun yanke wani sashe na ƙashi, wanda sai an ɗeba sashen ƙashi na wani jiki wanda za a iya sawa, zai a dasa a wurin.
An dasa
Bayan an dasa, sannan a ci gaba da jinya da makamantansu. Sannan a zo in wurin ya warke sannan a yi. To kun gani ciwon yana ƙara tafiya, wajen management ko kuma warkarwa ko kuma magance cutar yana ƙara wahala.
Wurin magance
Sannan patient ya wahala, asibitoci, shi ma likita ya wahala.
Likita ma ya wahala. Ok, to ita wannan cuta kenan ba ta kaiwa matakin da za a cewa ba a iya yin komai, a ce an kai matakin ƙarshe.
A gaskiya yana da wahala, yana da wahala. Akwai dai inda matakin da marar lahiya zai wahala, dole sai manya-manyan asibitocinmu wanda za a haɗa tare da manya-manyan likitoci, kamar misali anesthesia, likitocin da ke kula da kawar da ciwo, da kuma likitocin da suke kula da zafi, na kashe raɗaɗi na zafi, da kuma kula da rayuwar mutum idan ya shiga cikin wani yanayi, wato anesthesia ko anesthetists, waɗanda su ne likitocin da ke kula da wannan sashen.
Ɗazu na ce na ji ka ce ICI ko?
ICU, Intensive Care Unit, wanda dole sai mutum an kai shi wurin ɗaki inda injimoma tare da waɗancan likitoci ƙwararru waɗanda za su kula da numfashin shi, za su kula da lafiyan shi.
ICU. Wuri ne kamar wanda ake ba mutum kulawa ta musamman ne zan ce.
Wuri ne a cikin asibiti inda ake keɓewa, inda ake ba mutane kulawa ta musamman waɗanda idan wasu sassa na jikinsu suka kai aikinsu bai kai yadda ake buƙata ba.
Ok, ɗazu na ji ka yi maganar shan magani. Shi wannan maganin da ake badawa, tsawon wani lokaci ake kawai ana shan shi, ko ya danganta?
To wannan magani da muke basuwa, za mu yi gwadi. In muka yi gwadi, sai mu ga wacce ƙwayar cuta ce.
Sai an yi aune aune kenan?
Eh, gaskiya ga irin wuraren da suka ci gaba muna yin awo wanda muke kira MCS. In muka yi awo za mu gani, daga can za su gaya mana, wannan magani ya fi dacewa, wannan ƙwayar cuta tana da juriya kan wannan magani, kada mu yi amfani da shi. To muna yin amfani da wannan. To wurin wasu cibiyoyi kuma inda babu ci gaba na irin waɗannan lab, wato gidan gwaji.
Wurin gwaje-gwaje.
To in babu, mukan yi amfani da wasu magunguna waɗanda waɗannan magungunan suna amfani sosai ga ciwon da ya samo asali ga haƙori, wato odontogenic infection. To muna yin amfani da waɗancan magunguna, sai mu fara yin su kafin
Da kai gaba.
A kai gaba ko kuma in babu awo wanda za a samu domin a ceci rayuwar mutum. Sannan shan magunguna barkatai yana da haɗari. Duk magani yana da aiki kuma yana da illa a jikin mutum. To in ka sha magani ko wani
Kuma yana da lokacin da ya kamata a ce an sha shi.
Eh, in ka sha dai magani, mahi yawancinsu muna kiransu antibiotics. In ka sha, idan ba irinsu ba ne, to za su yi maka lahani kuma su ƙara taushe Garkuwar jiki, sai ciwon ya ƙara, marmakin ya ragu sai ya ƙara yawa.
Na ji ka ce antibiotics. To antibiotics ai kamar ba a shan sani sai irin ciwo ya yi tsanani zan ce, ko babban ciwo.
A'a, antibiotics ana shan su ne akan wasu nau'in halittu, wato bacteria ko virus ko fungal da makamantansu, waɗanda suka kawo rashin lafiya. To su sai mu yi la'akari waɗanne halittu ne antibiotics, waɗanne halittu ne waɗanda za a ba, waɗanda in aka ba da wannan magani za su kashe. Za su kashe waɗancan halittu, sai su ƙara ma garkuwar jikinka ƙarfi, sai ta yi faɗa ta kashe su gaba ɗaya. Su ne. Akwai analgesic waɗanda muke haɗawa, su kuma su ne na kashe raɗaɗi, zafi. Babu ruwansu da nau'in ƙwayoyin halittu da suke wurin.
Kawai suna kashe zafin ciwo.
Eh, suna kashe zafin ciwo, ka rage jin raɗaɗi, eh, raɗaɗi na ciwo.
Ok, to doctor, zan so in san cewa shin ni kafin ma a kai ga wannan mace-macen da kumburin fuska da menene menene, ta ya za in kare kaina daga kamuwa daga wannan cuta?
To kamar ƙasashen da suka ci gaba, akwai kariya wanda zai taso tun daga gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha, wanda zai kawo zuwa ga asibitoci da kuma wuraren faɗakarwa. Na ɗaya shine idan muna amfani da wani sinadari wanda yake ɗauke da fluoride, to wannan sinadari na fluoride yana taimakawa wanda zai ba haƙori inganci mai ƙarfi, wanda wannan layer ɗin za su zama masu ƙarfi, wadda wannan bacteria in ta yi releasing ɗin wannan acid ɗin akan haƙori ba za ta iya yin rami akan haƙori ba. To waɗannan fluoride ɗin sun kasu gida biyu.
Menene fluoride?
Fluoride wani sinadari ne wanda ake amfani da shi wajen, wanda jiki yake amfani da shi wajen samar da ƙashi na haƙori mai inganci. To wannan sinadari na fluoride, muna da systemic fluoridation system, muna da topical fluoridation system. Wanda systemic in muka ce wanda duka garkuwar jiki gaba ɗaya, shine wanda gidajen ruwa suke amfani sai su ɗiga, kowa duk mahaluki yana shan ruwa. To idan gidajen ruwa suka ɗiga a cikin ruwa, to duk wanda ya sha ruwa, za ki ga ya amfana, sai ya yi haƙori masu inganci waɗanda da wuya ciwon haƙori ya kama shi. Ko kuma wasu suna sawa wasu ƙasashe a cikin gishiri, wasu ƙasashe suna sawa a cikin
Ko abubuwan sha haka.
madara. Abubuwan sha wanda kowa tilas ne ya sha. Kamar mu nan Afirka ko Najeriya, gidajen ruwanmu suna amfani da shi wanda suke sawa don al'umma su amfana. Sannan akwai topical wanda mu likitoci mu muke sawa. Idan kamar mutum yana da deficiency, muka lura wannan sinadarin ya yi ƙaranci cikin abincin da yake ci ko kuma cikin
Ruwan da yake
ruwan da yake sha da sauransu, to muna sawa. Kamar muna da sodium fluoride, muna da stannous fluoride, sannan muna da fluoride phosphate. Waɗannan gel ne waɗanda ake yi a cikin, kamar in ce gel, kamar ruwa ne. In muka yi za mu zuba su a jikin haƙori. Yana da amfani sosai a yara. Yara waɗanda aka haifa suka yi haƙori, idan muka sa musu shi, to za ki ga da yawa za a samu nasara. Wannan dental caries, ciwo na haƙori, ba zai kama su ba. Ya kamata uwaye su je asibitoci domin su kai yaransu sai a yi musu wannan. Sannan mataki na gaba shine kula da tsaftar baki. Tsaftar baki ya kamar brush. Daga cikin brush da maclean da abun paste, abun da ake sawa a wanke baki da shi.
Ai Maclean ɗin nan kuma masu kallon mu sun fi sanin Maclean aka ce.
A'a, To in aka ce Maclean, kamar shi ma sinadari ne wanda wani kamfani wanda suke sawa, ko kuma irin su Close Up, Colgate da makamantansu. To su suna ɗauke, in za ka sayi mutum ya duba, akwai waɗanda suke ɗauke da sinadarin fluoride da irin su calcium ion da phosphate. To su waɗannan suna haƙori yana son su wanda zai yi inganci. Akwai waɗanda ba su ɗauke da irin waɗannan sinadarai. To mutum in waɗancan ba su yi Ingancin waɗannan ba masu ɗauke da sinadaran. Ya kamata mutum ya tsaftace haƙorin shi sau biyu a wuni. Da safe idan ya tashi, sannan da daddare in ya ƙare komi kafin ya kwanta. Wannan wanda idan mutum ya ƙare komi kafin ya kwanta yana da muhimmanci ƙwarai wajen kariya ta musamman. Sannan abu na uku shine mutum ya kamata ya dinga tafiya asibiti wanda ake mai wankin baki. Akwai wani abu da muka ce ma plaque, wanda wannan plaque ɗin, wannan idan mutum ya ci abinci, ƙwayoyin halittun za su yi amfani da abinci sai su samar da wannan plaque ɗin. In suka samar da plaque, zai laƙe a jikin haƙori. Idan ya ɗauki lokaci, zai zama wani abu da muke ce ma calculus. Wannan calculus ɗin hard substance wanda yake laƙe, wanda abu ne mai ƙarfi kamar ƙashi yake laƙe da haƙori. Duk yadda ka yi brush ba za ka iya cire shi ba. To nan a asibiti idan mutum ya je, muna yin wani abu da muke ce ma scaling and polishing, shine wankin baki. Muna sa wani mashin ko wasu instrument, wasu abubuwan aiki waɗanda sai mu karkare jikin haƙori. Bayan mun karkare shi, haƙori zai fita ya yi tas, sannan kuma ya yi lafiya, wanda wannan bacteria ba ta da samun wurin da za ta tsaya ta zauna a kan shi har ta saki acid ɗin da zai yi forming ɗin cavity ko rami a jikin haƙori.
Ka ce wankin baki, kamar tsawon wani lokaci kenan ya kamata mutum ya iba?
To ana son mutum duk bayan wata 6 ya je asibiti ya yi wankin bakin shi, ko da yana yin brush da safe da maraice. Akwai wasu lunguna a cikin baki kamar irin haƙoran baya, da kuma idan mutum wanda yake haƙorin shi akwai wasu rami waɗanda su ne ke niƙe abinci, waɗanda muke kira fissure. To irin waɗannan, duk yadda ka yi brush akwai ƙanƙanin abinci wanda yake ragewa a wurin. To wannan abincin wanda ya ɗauki chocolate, sugar, refined carbohydrate, wanda ya ɗauki irin Eh, waɗanda ake sarrafawa kamar irin chocolate, irin cake, irin su bread, da irin wasu juice, da irin su coke, irin su drinks.
abubuwan da ake sarrafawa.
To irin su duk wadda ka wanke bakinka za su tsaya, ita kuma za ta yi amfani da su. Eh, to kin ga ya kamata eh, duk ƙarancin abun, saboda wannan abun ana ganin ta sai an yi amfani da microscope sannan a ga wannan girman wannan halitta.
ƙarantan
To kin ga su kuma waɗannan abun jiki zai kakkasa su har zuwa carbohydrate zuwa sucrose, daga sucrose zuwa glucose, wanda yake karanci ɗan ƙararrami wanda ido ba zai iya ganin shi ba, wanda shi ne take amfani da shi wanda za ta sa wanda zai kawo wancan abu.
Okay, to ko akwai wani abu da za ka ƙara mana da shi?
E, to faɗakarwa ɗaya ga irin al'ummanmu da mutanenmu: idan mutum haƙorin shi yana ciwo, mafi yawanci yakan je ya sai magani, maganin kashe raɗaɗi, sai ya sha, ko kuma zai ga rami a haƙorin shi zai ce, "Ai bai min ciwo, to me yasa zan je asibiti?" To irin waɗannan suna da haɗari. Za ki ga mahi yawanci mutane idan suka zo asibiti suna wahala ƙwarai. Ya kamata mutum ya bar ɗaukan magani barkatai, yana da haɗari. Magani yana da aikin da ake so, yana da aikin da ba a so. Kowane magani yana da guba a cikin shi. To da more ka ɗauka da yawa, in guban ya taru, da more zai iya yi maka lahani a jikinka. To ya kamata ka samu advice na likitoci da ƙwararru idan abu ya same ka. Yanzu akwai wuraren ma'aikatan lafiya da yawa a cikin al'umma. To ya kamata mutum sai ya kiyaye.
To masu kallon mu, ina fatan dai kuna tare da mu. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A madadin kowa da abokanan aiki na da kuma likitan namu na wannan makon, Dr. Bashir Muhammad Ibrahim, ni Fauziya Ibrahim ke cewa ku tare ni a wani makon domin ganin irin abin da za mu kawo muku. Dr. Ai salama da masu kallon mu.
To wassalamu alaikum wa rahmatullah.